أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 8 ga watan Ramadana shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 18 watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض، ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa a wannan ayan, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah subhanahu wa ta'ala baya son bayyanawa daga magana mummuna daga magana, baya son bayyanawa mummuna daga magana, daga cikin zantuka. Duk wani zance mummuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya son a faɗe shi a bayyane. A nan malamai sun yi magana akan wani zance ne kuma menene wanda ba a so a faɗa a bayyane ɗin daga cikin magana, kuma me ya kamata mutum ya yi. A nan ayin yana cewa Allah baya son a bayyana mummuna daga magana illa man zulim, sai wanda aka zalunce shi. To malamai sun ce wato mutum a cikin halittansa haka Allah ya halicce shi, ya ba shi umarni. Idan ya buɗe baki yana yin magana, maganan za a iya kasa shi kashi uku. Na ɗaya, maganan da zai yi ya samu lada a cikin shi, shine ya ƙunshi karatu da zikiri da sauransu ga baki ɗaya, ko wasiya, duk aikin alkhairi. Magana na biyu kuma wanda in yayi zai saba wa Ubangiji, zai samu Allah Ubangiji zai masa hukunci, yayi ya aikata sabo abin da ba a so. Kashi na uku shine laghul hadisi, magana ne wanda zaka yi bashi da ma'auni, ba lada zaka samu ba, kuma ba za a baka bara a rubuta maka alhaki ba a yinsa, irin hira ne wanda ake yi na yau da kullum. To a cikin wa'annan ukun nan wanne ne Ubangiji da baya so a bayyana su, a faɗe su a bayyane? Nan malamai sun ce abin da ake nufi da wannan aya, wato ba a son musulmi ya yi addu'a a kan musulmi ɗan uwansa, addu'a ta sharri a kan musulmi ɗan uwansa, sai idan aka zalunce su. Idan an zalunce ka, to wannan za ka iya ka yi addu'a na cewa ya Allah ka kare ni daga wannan abun da wane ya nufe ni da shi, ya Allah ka mayar mishi da sharrinsa. Haka addu'a irin wannan, ba irin wanda ya ce ya Ubangiji ka rugurguza da su kai waye waye, a'a, ba irin wannan ake nufi ba.
Abin da ake nufi da shi addu'a ne, wato sharrinsa Allah ya kare ka kuma Allah ya saman maka mafita. Wannan ɗaya. Wasu malamai sun ce abin da ake nufi da wannan, wato kaman baƙo ya zo wa mutane ba a karrama shi ba, kuma duk da sunna ta amurce mu duk baƙo idan ya zo a karrama shi, to zai iya faɗa ya ce suwa ne na zo ba su karrama ni ba. Wannan babu laifi ya faɗi haka, ai na zo gidan wane ba a karrama ni ba. Wasu malamai kuwa sun ce a abinda ake nufi da shi a nan, kaman mutum ne ba a zalunce shi ba, ba shi da haƙƙi ya buɗe baki ya yi magana akan mutane mummunar magana. Amma idan an zalunce ka, za ka iya ka fita ka ce wane fa ya zalunce ni, gashi ya yi mini abu kaza, ya yi mini abu kaza, ya yi mini abu kaza. Amma a nan ma idan ka yafe shi ne mafi alkhairi, ka bari. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi, man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala an yahfizahu nadahu Allahu ala ru'usil khala'iqi fakhtar min huril aini ma tasha, au kama qala Rasulullah. Ubangiji duk wanda yana da an yi mishi wani abu na zalunci, kuma yana da ikon ya rama, yana da ƙarfin ya rama, amma ya ƙi ramawa ya bari don Allah, to Allah gobe a ranar ƙiyama zai kira shi a ga kan halittu ga baki ɗaya suna nan, kowa zai gan shi, ya ce mishi ka zo ka zaɓi daga hurul aini wanda kake so yadda ka ga dama. Kuma kaga a nan yafiya ita ce mafi alkhairi akan magana. Amma idan ba za ka iya yin shiru ba, an zalunce ka, kuma shirunkan nan zai kai har a ɓata sunanka, misali a je a faɗi wani abu da kai mutumin kirki, mutane sai su yi maka kallon mutumin banza don rashin sani, to a nan bai halalta ba ka yi shiru, ya kamata ka yi raddi. Duk da malamai, wasu malamai sun yi istidlali da wani hadisi da manzon Allah Sayyidina Abubakar yana kusa da manzon Allah, da akwai wani mutum tare da su. Wannan mutumin nan ɗayan sai ya ta'afka wa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar yana shiru, yana ta'afka masa, Sayyidina Abubakar yana shiru. Daga ƙarshe Sayyidina Abubakar ran shi ya ɓaci, ko manzon Allah yana nan bai ce komi ba. Da Sayyidina Abubakar ya fara magana, sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tashi. Da ya tashi sai Sayyidina Abubakar ya ji ba daɗi, sai ya ce ya Rasulullah, yana ta afka mini tun ɗazu, yana ta faɗan maganganu a kaina, ka yi shiru ba ka yi magana ba, da na buɗe baki zan yi magana sai kai ka tashi ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce ɗazu lokacin da shi yana magana akwai mala'ikan da ya dafa maka, yana faɗa yana mayar mishi, da kai ka fara maganan kuma sai shaiɗan ya tafi, mai mala'ikan ya tafi, shaiɗan kuma ya zo, ni ma kuma da shaiɗan ya zo na tashi na bar wurin nan. Wato wannan hadisin ya nuna cewa shiru ya fi alkhairi akan ayi rama. Amen. To shine anan wannan magana, duk wani magana da ba a so, mummunan magana, mafi alkhairi idan an yi mutum yayi shiru. Yau har ila yau kuma manzon Allah cikin Bukhari yana cewa layyul wajidi zulmin yuhillu irdahu wa uqubata. Hadisin yana nan cikin Bukhari a cikin al-Istiqba. Wato layyul wajidi, wato kaman mutum mai arziki ne ya jinkirta a wajen biyan bashi, ya ƙi biya, yana da shi zai biya amma ya ƙi biya, ana biyansa bashi, yana halartar da mutuncinsa, kuma zai ja a yi mishi uquba. Wato zai iya anan kaman mutum ne yana da shi ya ɗauki bashi a wurinka ya ƙi ya biya, to anan kana da haƙƙi ka tashi ka yi bayani ka ce wane ya ɗauki bashi na bai biya ba. Shine manzon Allah ya ce layyul wajidu zulmun yuhillu irdahu wa uqubata, zai halalta me mutuncinsa, domin addini ya haramta mutuncin mutum da jininsa da dukiyarsa, ko ba haka ba? Amma fa idan mawadaci ne ya ƙi biyan bashi, to idan an zage sa babu laifi a cikin wannan zagin da aka yi mishi, shi ya ja. Jinkirin da yake a wajen biya duk da isansa shi ya ja a wannan nashi, a halalta mutuncinsa kuma ya janye a yi masa uquba. Na'am.
La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Haƙiƙa Allah mai ji ne kuma masani ne da abun da yake aukuwa tsakanin mutane. Kai mai magana, idan da haƙƙi ne kai magana, Allah fa yana ji kuma masani ne da kai. Idan ka zalunci wani ne ya sani, idan kuma kana so ka kare mutuncinka ne ma Allah ya sani. Za ka iya ka yaudari mutane, ka zoli mutane da daɗin baki, amma Allah ko bara a iya yaudaransa ba. Duk abin da ka yi in na zalunci ne zai tabbatar maka da shi zalunci. Idan ku haƙƙinka ne kake nema, nan kuma baka da laifi kamar yadda shari'a ta yi maka izini ka yi magana. Wa kana Allahu sami'an alima. Na'am.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa in tubdu khairan aw tukhfuhu, idan za ku bayyana alkhairi ko ku ɓoye shi, ko kuma ku yi rangwame idan an zalunce ku, ku yafe wanda ya zalunce ku. A nan wato Allah kamar yana ba mutum zaɓi ne. In tubdu khairan, idan za ka bayyana alkhairi yana da kyau. Domin me yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kira a Qur'ani ya ce wa hudu ila at-tayyib min al-qawl, ku karkata izuwa kyakkyawa daga cikin magana mai daɗi. Kuma yana cewa a wata aya wa qulu lin-nasi husna. To a nan idan zaka bayyana alkhairi koya yake, babu laifi a wajenka, ba kamar yadda aka hana ka bayyana sharri ba. In tubdu khairan aw tukhfuhu, idan za ku ɓoye shi, wa ta'fu an su'in, idan za ku ɓoye shi kuma ku yi rangome akan zalincin da aka yi muku, ku yafe wanda ya zalunce ku, fa inna Allaha kana afuwan qadira. Lalle Allah mai yafiya ne kuma ya isa. Domin a nan kamar yana bayani ne, kai yafiya a lokacin da ka isa kai yafewan shi ya fi lada a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Al'afu inda al-maqdirati. Ubangiji yana bayanin al'afu inda al-maqdira, wato mutum ya zalunce ka, kai ta surutu, kai ta surutu, sai da kaga ya ja hannu, kaga gashi nan yana da ƙarfi zai iya make ka ya kashe ka, sai ka ce a na yafe maka. Wannan yafiyan bata da ma'auni a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma in ka san zaka iya ramawa tukun ka ce ka yafe, to fa inna Allah kana afuwan qadira. Allah da isansa kuma yana yafewa. Allah yana ganin duk abubuwan da muke aikatawa, amma yayi shiru ya bar mu, ya tona, bai tona mana asiri ba, ya rufa mana asiri, kuma ya isa ya tona mana asirin, ya isa ya azabtar da mu, kuma babu wanda zai tambaye shi, don la yusalu amma yaf'al. To kai ma idan ka yafe an zalunce ka, ka yafe ka bari don Allah, to kayi koyi ne da wata sifa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A ciki kana da isa ka biya, kana da isa ka yi ramako, amma kuma ka bari don Allah, to zaka tarar da ladanka a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa kana Allahu sami'an alima, wa kana Allahu afuwan qadira. Allah yana yafiya kuma ya isa mai yafiya. Na'am.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
To inna Allah kana afuwan ghafura. Wasu malamai suna cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ana ce mishi, ana mishi addu'a da subhanaka ala hilmika ba'da ilmika wa subhanaka ala afwika ba'da qudratika. Anan ayan sai yana cewa innal ladzina kafaru, haqiqa waɗanda suka ka innal ladzina yakfuruna billahi, haqiqa waɗanda suka kafirta da Allah da kuma manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli, kuma suna so su rarrabe tsakanin Allah da manzanninsa. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, sa'annan suna cewa nu'minu bi ba'din, za mu yi imani da wasu da sashe, ko mu kafirce da sashe, ko kuma mu kafirta da sashe. Wa nu'minu bi ba'din wa yuriduna an yaj'alu bayna zalika sabila, ko an yattakhizu bayna zalika sabila, sa'annan suna so su riki tsakanin wa'annan biyu hanya. Wato Kaman Ubangiji yana cewa kafirai, babu yadda za a ce mutum ya yi imani da Allah kuma bai yi imani da manzanninsa ba, kuma a ce masa mumini, ba rayu ba. Min ba'bi zikril al'ammi ba'da al-khas ne kawai. Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi, waɗanda suka kafirta da Allah da manzanninsa, sa'an nan kuma suna so su rarrabe tsakanin manzannin, su ce mun yi imani da Musa kuma ba ruwanmu da Isa da Muhammadu, koko mun yi imani da Musa da Isa kuma mu ba mu san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma'aiki ba, ba mun imani da manzancinsa ba. Sa'an nan kuma suna so su samu wata hanya ne, wato wai imani ne a yardan musu da shi cewa wannan hanya ne shi ma kyakkyawar hanya ce na bi, kasancewansu ba su yi imani da wani daga annabawan Allah tabaraka wa ta'ala ba ko manzannin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko su ba. Yuriduna yattakhidhu, wa'annan mene hukuncin su? Shine Ubangiji tana tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, wa'annan su ne kafirai da gaske. Sawa'an sun yi imani da Allah kuma sun kafirta da manzanninsa, a'a sun yi imani da manzanni wasu man sashe daga cikin manzanni kuma sun kafirce da wasu wani sashe, duk ɗaya ne, duk a wajen Allah kafirai ne. Misalin haka, babu yadda za a yi a cewa kai yanzu ka yi da'awar cewa ni musulmi ne kuma ban yi imani da Isa ba, kuma ban yi imani da Ayyubu, ka ce kawai kai ni suna Zulkiflin nan bai yi mun ba, ban yi imani da shi ba. Baka da imani, kafirci ya tabbata a kanka. Duk manzanni la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na, ba ma rarrabe tsakanin manzanninsa, tsakanin ko ɗaya daga cikin manzanninsa, gabaki ɗayansu mun yi imani cewa su manzanni ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma imani da su gabaki ɗaya shine wanda zai tabbatar wa mutum cewa shi mumini ne. To wanda wannan sifan ta tabbata a kan shi, imani da su, shi mumini ne. Wanda ya samu wani abu daban ba wannan ba, shine Ubangiji yana ce ula'ika humul kafiruna haqqan, wancaninka su ne kafirai da gaske. Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, sa'annan mun tanadan wa kafirai azaba mai wulakantarwa gobe ranar kiyama. Na'am.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
To wanda sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da manzanninsa kuma ba su rarrabe tsakanin ɗayansu tsakaninsu da kowa ba da ko ɗaya ba, walam yufarriqu baina ahadin min rusuli, ba su rarrabe tsakanin kowane ɗaya daga cikinsu ba, fa ulaika sawfa nutihim ajrahum, wancaninka da sannu za mu ba su ladansu. Wa kana Allahu ghafurar rahima, haƙiƙa Allah ya tabbata kuma ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. A to anan kaman skeli ne, idan kana son lada daga wurin Ubangiji, kana son aljannansa, kana son gafaransa, to ka yi imani da Allah da manzanninsa gabaki ɗaya. Idan ko ba ka son ka yi imani da Allah da manzanninsa, ko ka ce za ka yi imani da sashe kuma ka bar sashe, to baka da wata makoma face azabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ko fushinsa. Na'am.
يسألك أهل الكتاب أن ينزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Na'am. To wannan ayan ta sauka ne akan wasu Yahudawa ne sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun ce mishi ya saukar musu da littafi kamar yadda aka saukar wa Musa da sauran manzanni a gaba da gabaninsa. In ce ya saukar musu, shine anan Ubangiji yana ce yasaluka ahlul kitabi, ma'abota littafi da Yahudu da Nasara, amma anan abin da ake yufi Yahudawa ne, suna tambayanka da ka saukar musu da littafi daga sama. Shine anan Ubangiji kuma yana kwantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai, yana nuna mishi wannan ba sabon abu bane daga cikin halayen Yahudawa. Yana cewa sa faqad sa'alu Musa akbara min zalika, Sun tambi Musa abin da ya fi wannan girma. Sai Ubangiji ya fara jerawa abubuwan da Yahudawa sun yi wa Annabi Musa ko sun yi wa annabawansu ga baki ɗaya, daga nan har izuwa ayan da za ta ce inna auhayna ilaika, ko kuma ayan da za ta ce lakinillahu yashhadu, daga nan har gabacin Allah yana jerawa abin da suke yi. Nan da farko sai Ubangiji ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika, sun tambaye Musa mafi girma daga wannan. Faqalu arina Allah jaharatan, sun ce ka nuna mana Allah kirikiri mu gan shi da ido. Kuma wayannan suwaye suka tambaye Musa? Ba wai ammatal Yahud ba ne ba fa, masana a cikin Yahuda wanda Sayyidina Musa ya zaɓe su, su ne masu imani manya da wane da wane, malam wane da wane wane, aka tara su, su ne suka tambaye shi. Sun ce mishi gaskiya ka nuna mana Allah mu gan shi kirikiri, arina Allah jaharatan. Da sun faɗi haka, fa akhazatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim, sai tsawa ta kama su ta karkashe su gabaki ɗaya. A can Allah ya yi bayani a suratul Baqara, wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzuruna thumma ba'asnakum min ba'di mautikum. Tsawa ta zo ta karkashe su, da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah, sai Allah ya sake raya su. Shine a nan ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim, tsawa ta kama su da zalincin su, ta kakkashe su da zalincin su. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim, na'am, thumma ittakhadhu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat. Bayan haka, bayan an raya su, tsawon nan ta zo ta kakkashe su, an raya sun tashi, sai Allah ya nuna musu ayoyi da hujjoji bayyanannu, wato hannun Sayyidina Musa ya saka hasken nan na hannunsa, tsaga kogin nan, halakar da Fir'auna da mutanensa, da wayannan ayoyin nan gabaki ɗaya da Allah ya yi musu. Kaga kafirai da kaurin zuciya. Bayan haka da sun zo wucewa tare da Annabi Musa, sun ga wasu mutane suna bauta wa gumaka, sai sun ce Musa ij'al lana alihatan kama lahum aliha, kai mana mu ma iyayen gige abin da za mu bauta mishi, ga su wayannan mu kana ta ce mana mu bauta Allah, Allah da za mu bauta mishi ba ma ganin shi, ga wasu mutane suna duba, kaga abun sha'awa, mu ma kai mana ubangiji irin sa. Da sayyidina Musa ya je miqatu rabbih, a nan sai Samiri kuma ya kera musu dan maraƙin nan, sai sun bauta mishi. Wattakhazul ijla, Allah yana cewa sai sun riki dan maraƙin nan min ba'di ma ja'atumul bayyinatu, bayan hujjoji da ayoyi bayyanannu suka zo musu na tsaga tekun nan da halakar da Fir'auna da makamantansu. Bayan haka ma sun kafirce da wannan. To daga nan an ce musu Allah zai tuban muku, amma tuban da za a yi muku, wanda sun yi imani da dan maraƙin nan su karkashe wanda ba su yi imani ba, su kashe wanda sun yi imani. Wannan shine tubanku a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. An ce su kashe juna, kuma sun yi haka, sai Allah ya yafe musu. Shine Ubangiji a nan yana cewa fa'afauna an zalika. Wannan laifin nan da suka yi na farko na shine sun ce a nuna musu Allah. Na biyu sun ɗauki ɗan maraƙin nan sun bauta mishi, Allah ya ce fa'afauna an zalika. Wa ataina Musa sultanan mubina, sa'an nan mun ba Musa sultanan hujja bayyananna, wato mun saukar mishi da Taureta, an ba shi takardu. To da an ba su wa'annan, har ila yau sun yi imani? A'a, ba su yi imani ba. Wa ataina Musa sultanan mubina, sai Ubangiji ya ce fa bima naqdihim misaqahum wa rafa', na'am, Ubangiji yana cewa rafa'na fawqahum at-tura bi misaqihim. Bayan an saukar ma Musa hukunce hukuncen nan na cikin Taura, ya kawo musu, yake su yi imani da shi, sun ce kai, mu wannan bara mu yi imani da shi ba. Iri-iri sun gaya mishi, sun ce mu bara mu yi imani da shi ba. Sai Allah ya ce wa rafa'na fawqahum at-tura bi misaqihim, da wannan alƙawarin da aka ɗauka musu, Allah ya ce mun sanya dutse a kawunan su. Wato an daga dutse, dutsen nan an ɗauka a nan ba Turi Sina ba, sunan dutse ne, jinsu turin ne, an daga an aje shi a kawunan su, an ce musu ku yi imani ko a sake shi ya faɗi a kanku. Sai sun yi sujjada, amma suna sujjada kuma suna ɗaga kai suna duba, wannan anya bare faɗi a kanmu ba, har ila yau suna shakka. Wa rafa'na fawqahum at-tura bi misaqihim, amma da sun ce mun yi imani za mu bi, sai Allah bai jefar da wannan dutse an kansu ba, an kau da shi gefe an ajiye shi. Wa rafa'na fawqahum at-tura bi misaqihim, wato mun sanya dutse a kawunan su da alkawarin da muka ɗauka musu da.
وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت.
Sa'an nan mun ce da su ku shiga wannan kofan alhali kuna kan sujada. Malamai Sun yi saɓani akan wannan maganan, domin idan ana nufin shigansu Baitul Maqdisi ne, to wannan ya kasance bayan rasuwan Sayyidina Musa alaihi salam. To idan ana nufin wata gari ne daban ko wata ƙauye daban, to wannan ba mamaki ya auku ne a lokacin Sayyidina Musa. To malamai mafi yawa sun fassara shi wannan abun da ya auku a lokacin Sayyidina Yusha ne. Kaga da Sayyidina Musa ya ce musu ku zo mu je mu yaƙi mutanen nan Jabbarin, Jabbarin, al'amalika din Jabbarin, wato mutane ne wanda, amma duk kissan da ta zo akan Amalika tana cikin Isra'iliyat ne. Sayyid Qutb ya rubuta wani takarda wanda sunan shi al-Isra'iliyat, wato ya faɗi duk abun da ya zo a cikin takaddun tafsiri na cikin Isra'iliyat ɗin nan, ya faɗe su, ya jera su. To duk kissan da ta zo kan Amalikan nan mafi yawa tarihi ne na Bani Isra'ila wanda ba a ƙaryata shi kuma ba a gaskata shi, za a bar shi haka, hukunci wa Allah ne. Kar a ƙaryata shi ya kasance yana cikin Taureta ne, kuma kar a gaskata shi kuma ya kasance baya ciki, wato an ɗauki wani tarihi ne. A nan da man Sayyidina Musa alaihi salam ya ce musu su zo su yi yaƙi, sai sun ce ba za su yi yaƙi ba. Sun ce mishi izhabanta wa rabbuka faqatila, ka je kai da ubangijinka ku je ku yaƙi. Kai, akwai mutane wato suna da tsayi sunan kuma suna da ƙarfi, mutum ɗaya a kansu zai iya ɗaukan ma mutum 10 ko 100 a hannu, da hannunsa guda ɗaya ɗauka su, ba za mu je mu yi yaƙi da su ba. Sai sun ce mishi ka je kai da ubangijinka ku yaƙi. Sai shi kuma Sayyidina Musa yayi addu'a yace inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Ya ubangiji, ni baran mallaki kowa ba face kaina, zan shaidi kaina ne da ɗan uwana Haruna, wayannan sun bujire mu ne. Sai Allah ya ce innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. To Allah ya haramta musu shiga Baitul Maqdisi shekara 40, wannan suna ta yawo kawai a cikin duniya. Za su zo shiga amma ba za su gane kofan ba, suna ta yawo har tsawon shekara 40. To a cikin wannan shekara 40 sai Allah ya yi wafati wa Sayyidina Musa alaihi salam, sai an naɗa kuma Yusha'u ya jakurce su. A nan ne Sayyidina Yusha'u ya ce musu udkhulul baba, an ba su fatahin Baitul Maqdis, sai ya ce musu udkhulul baba sujjadan, ku shiga wannan gari alhali kuna cikin sujada kuma kuna gode wa Allah. To malamai sun ce mutum in yana sujada ai bare iya tafiya ba, an ce ku shiga alhali kuna halin ruku'u, kun sunkuya kai kuna shiga, an kun shiga sai ku yi sujada, sai su ce Allahumma hutta khatayana, Allah ka zubar da laifuffukanmu. Su kuma da an faɗa musu haka, tsaban izgilanci sun yi wa Sayyidina Yushu. Mai suka yi? An ce su shiga suna kallo su yi sujada, sai sun juye ta bayan su, maimakon su ce hitta sai suna ce hintatun ala sha'ar, hintatun ala sha'ar, kuma suna shiga ta baya kikinsu, ta bayayyakinsu, suna tafiya ta bayayyakin, sun mayar da shi abun wasa, hintatun ala sha'ar, hintatun ala sha'ar, wato alkama a cikin wannan gashi, alkama a cikin gashi, alkama a cikin izgilanci ne da Sayyidina Yusha alaihi salam suna yin haka, sun shiga. To Allah shine yace wa rafa'na fawqa mutra bisai wa qulna lahum udkhulul baba sujadan. Wannan ma ba su aikata ba, an ce su shiga sujjadan kuma sun saba, wannan ma laifi daga laifuffukan Yahuda. Wa qulna lahum la ta'addu fi sabti, kuma mun hana su, mun ce musu kada su yi ta'addanci su fita su ranan Asabar. Wannan kissan ta zo mana a baya kuma za ta zo mana a gaba. An hana su kar su fita su ranar Asabar kuma sun bujire, hakan ma za su je su aje tarkonsu ranar Juma'a da daddare, sai su zo su ɗauke shi ranar Lahadi, kuma su ce ai su ba su yi ba, har Allah ya mayar da wasu su birai, wasu su kuma aladu. Na'am. Wa qulna lahum udkhulu la tadkhulu baba sujada wa qulna lahum la ta'addu fi sabti wa akhadna minhum misaqan ghaliza. Sa'annan muka riƙi alƙawari ƙaƙƙaura daga gare su cewa ba za su sake kafircewa ba, za su sake bujira ba. Amma yayi amfani ne? Bai yi amfani ba. Shine Ubangiji mai yake cewa
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله. Anan ayan ma'ananta tana cewa فبنقضهم ميثاقهم. Aha, Da karyawansu wannan alkawari da aka ɗaukan musu, Ubangiji ya ɗauka musu cewa ba za su sake kafircewa ba, za su yi imani, za su bi manzanni, a nan ma sun karya wannan alkawari, sun warware, wato fi naqdihim misaqahum, da warwarewansu wannan alkawari da aka riƙe musu. Ayat wa kufrihim bi ayati llahi, sa'annan da kafircewarsu da ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, wa qatlihim al-anbiya'a, har yanzu har ila yau kuma da karkashewarsu annabawa, bi ghairi haqqin, ba gaira ba dalili, ba da wani laifi ba, kaman kashewa da suka yi wa Sayyidina Zakariya da Sayyidina Yahya, kaga sun kakkashe su ne ba gaira ba dalili, kawai ba su yi musu ba sun kakkashe su. Na'am, bi ghairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf, da faɗin su zukatan mu rufaffu ne, suna cewa annabi Muhammadu ai mu zukatan mu rufaffu ne, sun riga sun rufu, ba wani maganan da zaka faɗa zai shiga ciki. Tsaban kafirci, kada ka sha wahala, ai zukatan mu an rufe su, babu wani abun da zaka faɗa ya shiga cikin wayannan zukatan. Shine Ubangiji yana cewa bal taba'a Allah, bal taba'a Allahu alaiha, a'a, Allah ne ya yimke ko Allah ne ya yimke su, wato Allah ne ya toshe, ba wai tosayen su ne toshe, a Allah ne ya riga ya toshe ya yimmimke wayannan zukatan, gaskiya bare shige ta ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yabsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Allah ya mayar da su kaman dabbobi ne, zukatansu Allah ya riga ya tattoshe su, babu wani maganan alkhairi da zai faɗa za a faɗa su ji ko ya shiga ya amsa su amfana da shi, babu, Allah ya riga ya hana musu wannan. Bal taba'aha Allah ala, Allah mai musu taba'a Allah ala, ya yimke mata da kafircin su da suka yi, ko kuma ababen da Allah ya faɗa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya wanda sun aikata, da wannan sai Allah ya yimke zukatansu da wannan kafircin. Taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Malamai sun ce ba za su yi imani ba sai in kaɗan daga cikin su, ko kuwa ba za su yi imani ba sai na ɗan lokaci ƙanƙani. Lokaci ƙanƙani, wannan lokacin shine bayan zuwan Sayyidina Isa alaihi salam. In ya zo babu wani ba Yahude ko kuma ba Nasare wanda yana doron ƙasa wanda ba yi imani da Sayyidina Isa alaihi salam ba. Amma imanin wata sai an zo yanke kan wani zai ce amantu bihi. Amma imanin malamai sun ce imanin wannan bare amfane su ba, da hujjan ayan nan da muka karanta a baya, walaysa at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana ba. Na'am.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Wannan kuma da kafircewansu, wa bi kufrihim, kafircewansu da suka yi da Sayyidina Isa alaihi salam lokacin da ya zo, sun ce mishi shi ba annabi ba, sun zage shi, sun ce mishi shi dan zina ne ma, wal iyazu billahi. Sun gaya sun ce bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima, da faɗin su wa sittina Maryam alaiha salam, wato wannan kazafin nan da suka yi mata, wannan kirkira ƙarya da suka yi mata mai kau mai girma, na cewa wato ta yi zina da wani mutum wanda ana kiran shi annajjar ɗin nan, sun ce sun shi mata wannan sharri. Wato wannan kafirci da kaurin zuciya a zukatansu, wato duk ayan Allah da baraka wa ta'ala da yawa sittina Maryam alaihi salam, su ba su gani ba da ayoyi cewa yayi magana da sauransu. Duk wata aya da Allah ya nuna Sayyidina Isa yayi magana da yan lokacin da yana ƙarami, amma su a zukatansu wato Sayyidina Isa ba dan halal ba, dan zina, kuma sittina Maryam alaihi salam kuma ita kuma ta yi zina. Wannan kuma kafirci ne, kuma kirkira ne, buhtan ne da suka yi wa Sayyidina Aisha, Sayyidina Maryam alaiha salam. Na'am, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Wannan ma daga cikin laifuffukan su. Sannan Ubangiji yana ce wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama. Na'am.
رسول الله.
Na'am.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
To a nan Ubangiji yana cewa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama, da faɗin su da suna cewa lalle haƙiƙa mun kashe Almasihu Isa dan Maryama Rasulullah. Wato sun faɗi Rasulullahi, malamai sun fassara sun ce Rasulullahi in daga wurin Allah ne, wato Allah ya tsarkaka shi ne, ya ce da faɗin su Cewa mun kashe Almasihu ɗan Maryama, ba kamar yadda suke kiran shi ɗin ba, Rasulullahi, manzo na Allah tabaraka wa ta'ala. In maganan ya kasance damir ɗin zai koma wa su Yahudawan da suke faɗan haka, kuma da faɗinsu na izgili cewa mun kashe Almasihu ɗan Maryama wanda yana da awan cewa shi manzo ne na Allah. Duk an fassara ta akan abu biyu: in dai daga Allah ne, tsarkakawa ne, tsarkakewa ne ga Sayyidina Isa alaihi salam. In dai daga faɗin su kuma izgili ne da Sayyidina Isa Rasulullah. Sai Allah kuma ya ƙaryata su, ya ce musu: wa ma qataluhu wa ma salabuhu yaqina. Ba su kashe shi ba kuma ba su tsire shi ba da tabbaci. Ba su da tabbaci akan cewa kashe shi ko kuma tsire shi da sun yi da'awan cewa sun yi. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Haƙiƙa an kamanta shi ne a gare su, wato an ɗauki sifansa ne an saka wani. Wa ma qatalu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Wa ma qatalu yaqina, na'am.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك
Haƙiƙa waɗanda suka yi saɓani akan lamarin Sayyidina Isa, to su ma suna cikin shakka ne a cikin lamarinsa, ba su da wata hujja yaƙiniya akan cewa lalle lalle ne su sun ga Sayyidina Isan ne an kashe shi. Na'am.
ما لهم به من علم إلا اتباع
Ba su da wani ilimi a kansa, wata masaniya akan wannan lamarin face bibbiyan zato. Na'am.
وما قتلوه يقينا.
Ba su kashe shi kuma ba su kashe shi yaƙinan ba, ba su da tabbaci cewa lalle lalle wanda an kashe shi nan Sayyidina Isa. To wannan kissan ta zo a cikin hadisai da dama, amma mafi yawa a cikinsu ba ingantattu ba. Amma mafi kyau a cikinsu, mafi kawo wanda za a yaki da shi, cewa Sayyidina Isa alaihi salam, bayan Yahudawa sun isa, sai sun je wajen wani sarki ne na garin Sham. Sai sun je sun ce mishi, haƙiƙa akwai wani mutum wanda yana da awan cewa shi annabi ne, sunan shi Isa, ga mamar shi ma kaza kaza, ga shi ma kaza kaza, magana dai na banza wanda suka saba faɗa. Sun ce mishi wannan mutumin nan babu wani abun da ya kudure a zuciya sai dai ya zo ya kashe kai, ya ɗauki wannan mulkin kan nan, sarautan kan yake nema. Don haka a yi sauri a kashe shi, in ba haka ba wannan ɓata gari ne, zai kawo mana matsala. Sai sarkin ya yarda da maganganun da suke faɗa, sai ya yi niyya zai aika mutane su je su kashe Sayyidina Isa alaihi salam. Sai Sayyidina Isa kuma ta hanyar wahayi ne ko ta hanyar wani ne, almuhim labarin ya zo wurinsa. Sai ya fita cikin hawariyin su mutum 12 daga cikin mabiyansa manya-manyan almajirai, ya fita musu. Da ya fita musu daga cikin ruwa haka, yana wanka da ina ji, ya fita musu ruwa ma yana ɗiga a kansa. Sai ya ce musu, a cikinku akwai wanda zai kafirce da ni so 12. Ya ce musu, waye ne a cikinku ya zai yarda a kashe shi, a ɗaura mishi kamannina, a kashe shi a bakacina, kuma ni da shi mu kasance muna tare aljanna? Sai ɗan ƙarami a cikinsu ya tashi ya ce, ni ne. Sai na Isa ya sake nanatawa, da ya ga ƙarami ne ya nanata akan cewa daga cikin manyan watakila wata wani zai ɗauka. Ya sake nanata, har ila yau ƙaramin ne ya tashi. Na uku ya nanata, sai ƙaramin ya tashi. Sai Allah ya ɗauki kamannin Sayyidina Isa alaihi salam, sai an zuba mishi, ya zama kaman Sayyidina Isa alaihi salam. Wannan ita ce ƙissa mafi daidai wanda za ta shiga hankali, kuma mafi yawan malamai sun ce ita za a yi aiki da ita. An ɗaura kamanni a kan shi, an ɗaura kamanni a kan shi. Sai wanda wannan sarki ya tura su sun zo, kafin su shiga gidan nan sai gidan ya buɗu daga sama, kamar yadda ya faru da Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da an zo za a Isra'i da shi. Hakan nan kuma ya faru da Sayyidina Isa alaihi salam, an buɗe gidan gabaki ɗaya, buɗu daga sama, sai Allah kuma ya ɗaga shi. An ɗaga shi, wasu malamai sun ce sama ta uku yadda ya zo a hadisi, wani kuma sama ta biyu, duk yana nan a cikin hadisi. Na'am. Sai an ɗauke Sayyidina Isa, da an ɗauke Sayyidina Isa, wannan da sun shiga, to da sun shiga sai an ce Allah kuma ya sa duk mutanen sun yi kama da Sayyidina Isa. Wata riwaya. Wata riwayan kuma an ce a'a, sun ga yaron ne ya kama da Sayyidina, sun ce kai, wannan fiskan yayi kama da Sayyidina Isa, amma jikin ba nashi ba. Wato suna saɓani a cikin su. An ce to sai sun tambaya. Wani riwaya an ce sun ce musu, za mu kakkashe ku ko muko kuma su ku nuna mana waye ne Sayyidina Isa a cikin ku. Wata riwaya kuma an ce da an tambaye su, sai wanda Sayyidina Isa ya ce zai kafirce da shi sau 12n nan, shine Sun kira shi a gefe, sun bashi kuɗi, sun ce ka nuna mana waye Sayyidina Isa. Sai shi kuma ya nuna wannan ɗin akan cewa shine Sayyidina Isa. Shi ma bai gane ba, da yake Allah ya ɗaura kamannin ya zauna wannan. Da sun shiga sun kashe shi, sun kashe wannan yaron. To shine ana Ubangiji ya ce wa ma qataluhu yaqinan bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Ba su kashe shi da tabbaci ba, amma Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi, ya ɗauke shi zuwa gare shi. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Na'am.
وكان الله عزيزا حكيما.
Kuma Allah haƙiƙa ya kasance mabuwayi ne kuma gwani ne a cikin ayyukansa, da cika gwani ne a cikin hikima, hikima ne a cikin dukkanin abin da yake hukunta da shi a tsakanin bayinsa. Wato waɗannan ƙissoshin nan mafi yawa abun koyi da su wa mutum a zamanin nan shine Ubangiji ya aiko da manzanni. Wa'annan manzannin nan mutane sun rabu kashi kashi biyu ta wajen fahimtan abin da suka zo da shi. Wasu sun yi imani da shi da su, wasu ko sun kafirce da su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya jarrabe shi da wani sashe kuma guda uku na munafikai. Wasu kuma sun zauna, wata rana su ce suna tare da annabi, wata rana kuma su ce ba su da annabi. To mutum ya yi hankali, ga hujjoji bayyanu, ƙur'ani yana gabanka, ko da yaushe ka bi bayyana, ka bi hanya kyakkyawa, ta farki madaidaici, ka bi mutanen ƙwarai, kada ka fada ka zama kamar wa'annan. Don wa'annan ƙisas labaran nan ake kawo musu, ake kawowa don mu wa'azantu da su ne, ba wai mu ji mu yi dariya ko mu yi mu ji daɗi ba, a'a, mu ɗauki hikima da su. In ka samu kanka a zamanin nan, to ka duba wanda suna aiki da Alƙur'ani kuma wanda suna aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi koyi da su. Idan ka bar su, to ka ɓata. Babu bambanci tsakaninka da wa'incin al'ummu da suka gabata, sun saba wa manzanninsu, sun ƙi su bi su akan hanya madaidaiciya. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Babu wasu daga cikin ma'abota littafi cikin Yahudu da Nasara illa la yu'minanna bihi qabla mauti, sai sun yi imani da shi, da Sayyidina Isa alaihi salam, kafin mutuwarsa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a hadisai da dama cewa a ƙarshen zamani Allah zai dawo, zai saukar da Sayyidina Isa alaihi salam. Zai zo, idan ya zo zai zo da adalci, zai kakkarya gumaka, zai kashe alade, kuma zai saukar da jizya, bare karɓi jizya ko wani haraji a hannun wani mutum da yake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ba. Kuma zai kakkashe duk kafirai wanda suke yin ta'addanci da sauransu. Wato babu abun da zai rage a doron ƙasa sai muminai ga baki ɗaya. Banu Isra'ila ne da Yahudawan da Nasaran da duk gabaki ɗaya za su yi imani da Sayyidina Isa, kuma za su bi addinin waye? Za su yi aiki da shari'an Sayyidina Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shine abin da Maulana Sheikh al-Islam radiyallahu anhu yake faɗa a diwani: ويأتي مسيح والرجال رجاله بدين الإمام الهاشمي يتدين. Wato za su yi koyi, za su yi aiki da shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai Sayyidina Isa zai zo da wani addini daban ba ne, a'a, zai zo ya tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To a wancan lokacin duka Yahudawa da Nasara za su yi imani da shi, sai dai malamai sun yi magana a cikin imani. Akwai wanda za su yi imani da shi a cikin kwanciyar hankali su bi shi, akwai kuma wasu sai in sun ga takobi ya zo zai hau kansu sa'an nan su yi imani da shi, su ce mun yi imani da shi. To Allah kuma ya karɓi tubansu ko bare karɓi tubansu ba, su dai sun furuta cewa mun yi imani da shi. Akwai kuma hadisi da Sayyidina Abdullah ibn Abbas ya yi bayanin wannan a cikinsa. Za su ce mun yi imani da shi, sa'an nan za su mutu.
Ko da ɗayansu ya faɗa daga sama ya gangare, ransu ta zo faɗa, ta zo fita, sai ya ce na yi imani da Isa annabi Muhammad, annabi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma na yi imani da abin da yake kira da shi akan ku bi Allah, ku bi manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Sa'annan sayyidina Isa kuma ranan alqiyama zai kasance mai ba da shaida ne akan su da kuma abubuwan da suka aikata. A can gaba Ubangiji yana bayani a can ƙarshen suratu al-Ma'ida ne ko? إذ قال الله يا عيسى أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلت فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن أعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. Dan shaida shaida na kasance mai shaida ne lokacin da ina tare da su, ina cikin su. Falamma tawaffaitani, bayan ka kashe ni kuma ka ɗauki raina, wannan kuma kai ne wanda kake lura da su, kai ne wanda zaka iya bada shaida akan su. Amma sayyidina Isa zai bada shaida, wannan ita ce shaidan da ake magananta a wannan ayan. Na'am.
وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala har ila yau yana faɗan abubuwan da suke aikata, suka aikata, yana ce fa bi zulmin min allazina hadu harramna alaihim. Da wani zalunci da Yahudawa da suka aikata su, mun haramta musu abin da aka halalta musu a cikin Taureta. Gaskiya ayan nan mafi yawan malamai sun yi magana akan ta, kuma duka sun yaba wa abin da al-Imam al-Wahidi ya faɗa. Ya ce ban san me aka haramta musu ba, kuma ban samu wani yayi magana akan abin da aka haramta musu ba, kuma wani lokaci kuma an haramta musu a harcen waye. Shine al-Imam al-Khazin ya ce wa gaskiya ta wa al-Imam al-Wahidi yayi magana kyakkyawa akan wannan ayan. Duka malamin tafsiri in sun zo kanta suna yi da hankali. Wato shin abin da ake nufi da ita ayan nan da take cikin suratul an'am, wa 'alal ladzina hadu harramna kulli dhi zufrin wa min al-baqari wal ghanami harramna 'alayhim shuhumahuma illa ma hamala zuhuruhuma ne, ko kowace aya ne? Allah dai ya ce da zalincin da suka aikata mun haramta musu wani abun da aka halalta musu a cikin Taureta. Tayyibatin uhillat lahum fa bi zulmin harramna 'alayhim wa bi hurmin 'alal ladzina hadu harramna 'alayhim tayyibatin uhillat lahum. Da zalincin da suka aikata ne Allah ya haramta musu wasu abubuwa da aka halalta musu. Ina an gane, kayi abu, kayi laifi, kuma Allah kuma ya musa kayya ya haramta musu wani abu halal. Kuma babu abun da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani da an haramta wa bani Yahudu sai wannan ayan nan, wa alal ladzina hadu haramna kulli zi zufur wa min al-baqari, zuwa ƙarshen aya. Na'am, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kaseera. Kuma da kange mutane ko kuma da hana mutane bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abi tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin Yahudawa babu wani makirci da basu yi ba akan cewa su canza ra'ayin Larabawa akan kada su bi manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine Ubangiji ya ce bisaddihim an sabilillahi kasira, da kuma kange mutane ko kuma tsare mutane daga bin hanya tafarki madaidaici da yawa da suka aikata. Na.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Da kuma karɓan su riba, wa qad nuhu anhu, alhali an hana su karɓar riba a cikin Taureta. Wa qad nuhu anhu wa aklihimu amwalan nasi bil batil, kuma cin dukiyoyin mutane ba tare da haƙi ba, da ƙarya, suna cin dukiyoyin mutane da ƙarya. Na'am, al-suhut, akaluna sama'una lil kazibi, akaluna lis-suhut. Na'am, shin
وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Haƙiƙa mun tanadar wa kafirai daga cikinsu azaba mai raɗaɗi gobe ranar ƙiyama.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمون الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Na'am. Bayan Ubangiji ya jera abubuwan da suka yi, kaga su sun tambi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ce musu ya saukar musu da littafi. Sai Allah ya ce mishi sun tambi Musa abun da ya fi wannan girma, ko ba haka ba? Sai Allah ya jera abubuwan da suka aikata da yanzu an karanta ɗin nan gabaki ɗaya, sun yi kaza, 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 sun yi kaza. Sai Allah ya ce mun tanadar wa kafirai daga cikin su. Allah bai ce duka ba. Mun tanadar da kafirai wa kafirai daga cikin su azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya ce to wanda ba a tanadar musu azaban ba su waye? Shine lakinin rasikhuna fil ilmi wallazina amanu minhum, matabbata a cikin sani, wato malamin su ne a cikin su, kamar su Abdullahi ibn Salama, Ka'bul Ahbar da makamantansu. Allah ya ce lakinin rasikhuna fil ilmi minhum, amma fa matabbata a cikin sani a cikin su, wal fil ilmi minhum wal mu'minuna, da mu'minai a cikin su, ko kuma da mu'minai wanda suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yu'minuna bima unzila ilayka, sun yi imani da abun da aka saukar a gare ka, wa ma unzila min qablika, da kuma abun da aka saukar a gabaninka, daga gabaninka, wal muqimina salata, kuma ma dalla da wanda suke tsayi da sallah. Anan akwai hazif muqaddar. Aha, kuma ma dalla da wanda suke tsayi da sallah. An ce domin a tsarin larabci idafa barai taɓa yiwa, barai yiwu a ce wal muqimina salata ba, sai dai a ce wal muqimuna salata. Me yasa ta zo wal muqimina salata kamar yadda ya kuma ya zo a can suratu Taha, inna hazani lasahirani yuridani, ha, inna tansibu mubtada'aha wa tarfa'u khabaraha, ko amma a nan duka ya zo me inna hazani lasahirani bil alif fa'il musanna wakila, ko ba haka ba ne? Ibn Malik yake cewa bil alif fa'il musanna, inna hazani lasahirani yuridani, ya saba wa ka'idar larabci. To a nan an ce Ubangiji a nan yabo ne yake yi, kuma za mu karamta wanda suke tsalla, wanda suke tsayi da sallah a cikinsu. Wal muqimina salata, iltifat ne, wal muqimina salata. Sa'annan aya ta koma a jerenta, atif din ya koma akan yuminuna billahi din, ya ce wal mutuna zakata, da kuma masu ba da zaka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, da kuma wanda suna imani ko sun yi imani da Allah da ranan ƙarshe. Ula'ika sanutihimu ajran azima, wancanin ka za mu ba su lada mai girma. Duk wannan fa me ya faru? Duk wannan zancen da Ubangiji yake yi akan tambayan da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka saukar mana da littafi. Sai Allah ya ce manzon Allah kada ka damu, gashi sun aikata kaza, sun yi wa Musa kaza, sun kafirce, sun bauta wa ɗan maraƙi, an ɗage dutse a kansu, sun ƙi su ba da imani, sun warware alkawari, sun yi kaza, sun yi kaza, sun kace, sun yi kazafi wa Sayyida Maryam alaihi salam, sun kafirce da Sayyidina Isa, sun yi da'awan cewa sun kashe shi, alhali kuwa ƙarya ne, ba su kashe shi ba. Kada ka damu da rashin imaninsu, matabbata a cikin imani daga gare su da kuma muminan musulmai sun yi imani da abun da aka saukar da maka, kuma sun yi imani da abin da aka saukar daga gabaninka. Kuma madalla da wanda suke sai da tsalla daga cikin jama'anka ko daga cikin Yahudawan, da kuma wanda sun yi imani sun ba da zaka, sun yi imani da ranar ƙarshe. Ya ce wa'annan mun tanadan musu da lada mai girma, ka kwantar da hankali, kada ya damu da su. Duk wannan magana akan wato linnabi alaihi tasliya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ne, sallallahu alaihi wasallam. Kun duba Allah yadda yake son manzansa. Bari a ce mishi kada ka damu ba, amma an bashi hujjoji, an yi wa Musa wannan duk so ne, yana nuna son da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yi wa bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na'am, sai Allah me yake cewa har yanzu? Na'am.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Wa rusulan.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
To har yanzu tasliya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din bata kare ba. Allah ya ce har yanzu Ubangiji yana ce mishi inna auhayna ilaika, kada ka damu, mu ne ai mun yi maka wahayi. Auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin, kamar yadda muka yi wahayi wa sayyidina Nuhun alaihi salam da wan nabiyina min ba'di, da kuma annabawa daga bayansa. Wato kada ka damu da maganansu, mu ne mun yi maka wahayi. Misali ka ba mutum lamini ne, mutum ne an yi mishi wani abu kace babu damuwa ba, an ce kai ka zage ni, na san kai baka zage ni ba, ni kuma na san ni ne na saka ka wannan aiki, madalla da aikin da kake yi, na gode. Kaga akwai daɗi. To tasliya ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna auhayna ilaika, haƙiƙa mu mun yi maka mun yi wahayi a gare ka, kama auhayna ila nuhin, kamar yadda muka wahayi wa sayyidina Nuhun alaihi salam, wan nabiyina min ba'di, da annabawa daga bayansa, wa auhayna ila Ibrahima, sa'annan mun yi wahayi wa Ibrahima, wa Isma'ila da Isma'il, wa Ishaqa wa Yaquba da Ishaqa da Yaquba da Asbati da jikanninsu, ha Asbati da Asbati, wa Isa da Isa, wa Ayyuba da kuma Ayyub, wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman. Duk mu ne muka yi musu wahayi kamar yadda muka yi maka wahayi, babu bambanci tsakaninka da su. Don ce sun ce kai ba annabi, ba ruwanka da su. Kaga ayyuka salam wa ataina Dawuda zabura, sa'an nan yadda muka saukar maka da alqur'ani nan mun yi maka wahayi, mun bai wa Dawuda da zabura, mu ne muka saukar mishi da zabura. Sa'an nan kuma har ila yau wa manzon Allah, wa rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsusum alayk. Kada ka damu da Yahuda suna ce kai ai Muhammadu ya kira wasu annabawa ne in kaɗan a Qur'ani da yake ce aka saukar mishi, ba bai ambaci wasu manzanni ba. In annabi ne da gaske ai zai iya faɗa akwai annabi wane, akwai annabi wane wanda ba a faɗa a cikin Qur'ani ba. Wanda aka faɗe su a cikin Qur'ani su 25 ne. Yadda sha'ir yake ce a wani baiti, fi tilka hujjatuna fihim samaniyatun min ba'di ashar wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hud, Shu'aib, Salih wa kaza Zulkifli, Dawud bil Muhtari qad khutimu. Su 25 na cikin Qur'ani. To Allah yana ce mishi kada ka damu, wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu, da kuma annabawa wanda muka baka, mun labarta, mun baka labarin su daga farko a cikin Alqur'ani. Wa rusulan lam naqsusum alayka, kuma akwai wasu annabawa ma da ba mu baka labarin su ba, wannan ba naka ba ne. Lam naqsusum alayk. Wa kallama Allah Musa taklima. Anan ma da Yahuda sun ce ai to me yasa a ayan nan da sa sauka mishi bai kira Musa ba? Sai nan take Allah ya saukar da wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya zantar da Musa zance ne tsakanin shi da shi, wato babu hijab, babu wani tsakanin su da shi. Ba wai ta tariqal wahyi, mukhataba ne. Wa kallama Allah Musa taklima shine Mu'tazila da sauransu ba sa so a ce suna karanta wa kallama Allah, suna ce wa kallama Allah da nasb, wato kaman Ubangiji ne yayi magana, Musa ne yayi magana da Ubangiji, ba Ubangiji ne yayi magana da Musa ba. Amma aya wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya zantar da Annabi Musa zance ne wanda babu tsakani. Yayi magana da Sayyidina Musa, kallama Allah Musa taklima, rusulan mubashshirina wa munzilina, gabaki ɗayan ku annabawa ne wanda kuna albishir ga wanda suka bi hanya madaidaici, kuma kuna gargaɗi ko horo, wa munzirina ga wanda suka bar hanya. Liyalla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul, saboda kada ta kasance wa mutane wata hujja, ta kasance wa mutane wata hujja akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wato kada su ce wa Allah mu baka aiko mana manzanni ba, baka isa ka azabtar da mu, kuma bai kama ko bai kamata ka azabtar da mu ba tunda dai baka aika mana da wasu manzanni ba. Allah ya ce mu aiko ku don a samu hujja ne, a yanka hujjan su ne da za su fada a gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine ya ce liyalla yakuna lin-nasi Allah hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Haqiqa Allah ya tabbata mabuwayi ne kuma mai hikima ne a cikin abubuwan nan da ya aikata. Sai Allah ya ƙare magana da me? Ya ce me?
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Na'am.
وكفى بالله شهيدا.
Sai Allah ya ƙare wannan labarin nan da wannan zance ya ce mishi lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka. Shaidansu ba abun damuwa ba ne, rashin shaidansu ba wani abun da zai ƙara maka, ai ni Ubangijinka da na aike ka. Amma ni Ubangiji Ina mai ba da shaida akan abun da na aike ka da shi, haƙiƙa ni ne na aike ka. Allah yana ba da shaida da abun da ya aike, lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka, zai ba da shaida akan abun da ya aike ka da shi. Anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi da saninsa kuma da iliminsa. Wato abun da aka saukar maka din ya ƙunshi ilimi daban-daban na shiryar da al'ummu ga baki ɗaya, ya ajiye su akan tafarki madaidaici. Anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadu. Sa'annan mala'iku su ma ba su ba da shaida ne, za su ba da shaida akan cewa kai annabi ne na Allah, kuma mu ma aka aike ka, kuma mun saukar maka da Alqur'ani. Wa kafa billahi shahida, kuma Allah ya isa shine shaida akan komai. Magana ba ya kare ba, kafircin su da taurin kai ga baki ɗaya kada ya dami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wanda ya aike ka ya san shi ya aike ka. Wanda aka ba su sako su kawo sun shaida cewa mala'iku cewa su sun aike ka, su an aike su, kuma sun kawo, kuma ka amsa, kuma ka isar. Al'ummanka kuma za ta ba da shaida cewa kuma ka isar. Mene abun damuwa a cikin shi? Babu damuwa. Shine Allah ya gama wannan zancen ya ce wa kafa billahi shahida. Allah ya isa mai shaida kuma ya isa mai ba da shaida akan a wannan lamarin nan. Maganan su kada ya dame ka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure.